Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji majalisar dattawa ta sige Sanata Ndume daga kujeransa mai tsawatar mata. Abinda sabuwar dokar sarakuna masu daraja ta biyu ta kunsha a jihar Kano.
Kuma masarautun nan sun hada da masarautar Rano, wacce ta ƙunshi ƙananan hukumomin Rano da Bunkure da Kibiya.
Da wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararuwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Kwana ɗaya bayan hukuncin babban kotun jiha da ta umarci sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero da sauran sarakuna huɗu da dokar masarautun Kano ta 2020 ta kafa da su daina ayyana kansu a matsayin sarakai, gwamnan jihar Kano ya sanya hannu kan wata sabuwar doka da ta kirkiri sabuwar masarautun Kano da ta ƙunshi sarki mai daraja ta ɗaya guda ɗaya, masu daraja ta biyu guda uku. Masarautar Kano ita ce mai daraja ta ɗaya, da sauran hakimai masu daraja ta biyu za su zama ƙarƙashin ikon sarkin Kano mai daraja ta ɗaya. Masarauta mai daraja ta ɗaya na da iko kai tsaye kan hakiman ƙananan hukumomi 36 daga cikin 44 na jihar. Masarautar Rano, sarki mai daraja ta biyu na wannan masarauta na da ƙananan hukumomi uku, wato Rano, Bunkure da Kibiya. Masarautar Karaye, ita kuma wannan masarauta ta daraja ta biyu ta ƙunshi ƙananan hukumomi biyu, Karaye da kuma Rogo. Masarautar Gaya, ita ma wannan masarauta mai daraja ta biyu ta ƙunshi ƙananan hukumomi uku, Gaya, Ajingi da kuma Albasu. Wannan doka wadda gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanya wa hannu, kamar yadda majalisar ta tabbatar, sarakuna guda uku masu daraja ta biyu za su ringa karɓan dukkan wani umarni kai tsaye daga sarkin Kano mai daraja ta ɗaya. Masarautun za su dinga gudanar da dukkan wasu naɗe-naɗe da ayyukansu bisa sahalewar gwamnan jihar ta hannun kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautun gargajiya. Dokar ta baiwa gwamnan dama a cikin kankanin lokaci ya naɗa duk wadda ya ga ya cancanta a matsayin sarki mai daraja ta biyu a gundumomin guda uku, kafin fitar da tanadi dangane da hanyoyin da za a bi wajen naɗa sarakai nan gaba bisa dalilan gado ko mutuwa ko murabus. Za a kuma fitar da tsarin hanyoyin gudanar da masarautu nan gaba. A
Kuma kun gani da idanunku. Mai girma gwamna yau ya karɓi bakuncin kakakin majalisar dokoki ta jihar Kano tare da 'yan tawagarsa kuma manyan jami'ai na wannan majalisa, inda ya miƙa masa wannan sabuwar doka wacce wato ta kafa masarautu guda uku a jihar Kano masu daraja ta biyu, kamar yadda kuka ji daga bakinsa. Kuma masarautun nan sun hada da masarautar Rano, wacce ta ƙunshi ƙananan hukumomin Rano da Bunkure da Kibiya, da kuma masarautar Gaya, wacce ta hada da ƙaramar hukumar Gaya da ƙaramar hukumar Ajingi da ƙaramar hukumar Albasu, sai kuma masarautar Ƙaraye, wacce ta haɗa ƙananan hukumomin Ƙaraye da Rogo. Kuma kamar yadda kuka ji daga mai girma gwamnan jihar Kano, nan ba da daɗewa ba za a ambaci sunayen waɗanda za su jagoranci waɗannan masarautu insha Allahu. Na san ko ba ku tambaye ni ba, wajibin ku 'yan jarida na tabbatar sai kun zunguro maganar Bichi, cewar ba ku ji magana akan masarautar Bichi ba. To gaskiya da niyya aka yi wannan. Abin da ya sa ita Bichi tana da dogon tarihi. Tarihin Kano ba zai taɓa cika ba sai ka gwama da tarihin Bichi. Za ka iya kiran Bichi wato wata muhimmiyar ƙasar hakimi wadda take kamar maƙyanƙyasar sarakunan Kano. Idan za mu duba tarihi, mun sani cewa a Bichi sarkin Kano Alhaji ya shugabance ta a matsayin hakimi. Bichi sarkin Kano Sunusi ya jagorance ta a matsayin hakimi kafin ya zama sarkin Kano. Sarkin Kano Inuwa ya shugabanci Bichi a matsayin hakimin Bichi kafin ya zama wato ainihin sarkin Kano. Kun ga kenan tarihin Kano da na Bichi a gwama suke, a ɗamfare suke, a tare suke, ba kuma za ka iya ware ɗaya ka jefar da ɗaya ba. Don haka burin wannan gwamnatin ne cewar abin da yake na tarihi, abin alfahari ga al'ummar Kano baki ɗaya, to wato ainihin mu yi riko da shi kuma a inganta shi yadda wato kowa zai san cewa da akwai damuwar abin da ya shafi al'umma a zukatan waɗanda suke gudanar da mulki a wannan jiha tamu mai albarka. Wannan ita ce manufa Ta mai girma gwamna kuma ita aka aiwatar a yanzu. Fatanmu dukkan al'umma su ci gaba da yi wa wannan gwamnati addu'a don samun jagoranci da nasara a duk inda ta sa gaba. Wannan kuma ya kawo ƙarshen kowace irin muhawara mai ma'ana, domin me mai jin cewa da kama an rusa masarautarsa, yanzu an dawo da masarauta. Wanda kuma ya damu da ci gaban Kano da zamantakewarta a matsayin al'umma ɗaya da inganta wato zumuncin da ke tsakanin al'ummar ta baki ɗaya, ya samu biyan buƙata.
Ranar Litinin 15 ga watan Yuli ne mai shari'a Amina Aliyu ta babban kotun jihar Kano ta umarci sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da sauran sarakuna huɗu na Rano, Karaye, Bichi da Gaya da su daina ayyana kansu a matsayin sarakai. Kotun ta kuma umarci sarakuna biyar da su mika dukkan wasu kaya na sarauta mallakar masarauta ga gwamnatin jihar. Majalisar Dokokin Jihar Kano ce ta shigar Aminu Ado Bayero da 'yan sanda sojoji gaban kotu, sai dai kuma kafin hukuncin a ranar Litinin, babban kotun tarayya da ke zamanta a jihar Kano ta yanke hukuncin cewa dokar da ta rushe masarautun a jihar na nan daram, amma kuma an soke aiwatar da dokar wadda gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi. A lokacin yanke hukunci, mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ya ce ba daidai ba ne gwamna Abba Kabir Yusuf ya aiwatar da dokar soke masarautun, saboda akwai hurumin kotu da aka bayar da ya dakatar da duk wani yunkuri na gwamnan Kano wajen aiwatar da sabuwar dokar da ta cire rawanin sarakuna biyar a jihar Kano. Mai shari'a Liman ya ce a don haka na bayar da umarni cewa duk matakan da gwamnati ta ɗauka na soke su, amma hakan bai shafi sabuwar dokar masarautu ba, amma sun shafi matakan da gwamnan ya ɗauka, ciki har da sanya hannu a sabuwar doka da kuma sake naɗa Sanusi. Kotun ta ce an soke dukkan matakan da masu kare kai a shari'a suka ɗauka, amma kuma hakan bai shafi dokar ba. Majalisar Dattawa ta sige Sanata Ali Ndume da kujerarsa na mai tsawatar mata. Sauke Ali Ndume da kujera na da nasaba da zargin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da rashin ɗaukar mataki wajen magance yunwa da ke addabar al'ummar Najeriya. Ndume, wadda shi ma ɗan jam'iyyar APC mai mulki ne, ya kuma yi zargin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai san halin da al'umma ke ciki ba, kuma akwai waɗanda suke hana shi ganin jama'a da yin magana kan al'amarin. A zaman ranar Larabar, shugaban majalisar Godswill Akpabio ya gabatar da kudirin tsige Ndume, wadda kuma 'yan jam'iyyar APC suka goyi baya. A halin da ake ciki, majalisar ta yi maye gurbin Sanata Ndume da Sanata Tahir Monguno daga Borno ta Arewa a matsayin sabon mai tsawatarwa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.